Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Kwankwaso ya bayyana cewa babu wanda ya naɗa Ali Modu Sheriff matsayin mai magana ne jawo mutanen Arewa da har zai iya ce Peter Obi ba zai iya samun kuri'un mutanen Arewa ba. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Senator Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC, ya bayyana rashin jin daɗin sa kan hirar da Sanata Ali Modu Sheriff ya yi da tashar Channel TV a ranar Litinin. Kwankwaso ya ce bayan dogon lokaci da Sharif ya shafe baya fito fili yana magana kan harkokin siyasa, a yin tsammanin hakan zai sa ya yi magana cikin hikima, amma abin takaici hakan bai bayyana ba. Ya ce a cikin hirar Sanata Sharif ya yi iƙirarin cewa Peter Obi ba zai iya samun kuri'un ba zai iya samun gagarumin goyon baya Arewa ba. Sai dai Kwankwaso ya ce babu wadda ya naɗa Sharif a matsayin mai magana da yawun al'umman Arewa, yana mai tunatar da cewa Peter Obi ya samu kuri'u kusan miliyan 2.8 daga yankin Arewa a zaɓen shugaban ƙasa na farko da ya yi takara. Kwankwaso ya ƙara da cewa duba da irin wahalhalu da ƙasar nan ke ciki da kuma kasancewar tiketin OK na da ƙarfi a Arewa, ba zai rena tsarin ba. Game da ikirarin Sharif cewa mutanen Kano ba za su zaɓi Peter Obi ba, Kwankwaso ya ce mutanen Kano ba sa nuna kabilanci ko kyamar wasu mutane ba, kuma sun daɗe suna nuna cikakken amincewar tafiyar Kwankwasiyya. Ya ce za su mara wa duk wata sahihar tiketi da aka gabatar ƙarƙashin tafiyar. A ƙarshe Kwankwaso ya shawarci Sanata Ali Modu Sheriff da ya fi mayar da hankali kan matsalolin tsaro da na jin kai da ke addabar jiharsa maimakon yin kalamai da kan iya raba kan jama'a. Ya jaddada cewa tiketin OK shine mafi kyakkyawa ga 'yan Najeriya domin sake gina ƙasa tare da ɗora ta kan turban kwarewa, haɗin kai da ci gaba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.